To, alhamdulillahi, masha Allah. Na sha faɗa a kafafen yaɗa labarai da kuma rubutawa cewa a gidan da aka haife ni mun kai kama wani, wato wani gari ne mai zaman kansa, gida ɗaya ne kuma. Misali, mun kai sama da mu 500 a cikin gida. Kuma a cikin gidan nan, cikin ikon Allah, mu uku ne kawai muka gama secondary school. Ɗaya ma, ni kaɗai na gama secondary school. Ɗaya shi yana form 3 ma, form 3 kawai yayi. Ɗaya kuma tun da ya ɗauki katifarsa, for no reason ba wanda ya sani, sai after 40 years sannan a gano yana ma Badagry. So wannan ya sanya na gano ni kuma Allah cikin ikonsa, kasancewa mahaifiyata kamar ta san rayuwar birni da waye da sauransu. So takan kai ni cikin birni in hutu, ko Kaduna ko Kano. So to haka sai na gano cewa gaskiya rayuwa ba za ta yiwu ba sai da ilimi. Kuma na gano cewa lalle Allah ya ɗora min wani nauyi wanda tun da ni na ƙarasa karatun cewa lalle ya zama dole in dage, in tashi, in miƙe, in tabbatar cewa daga kaina in Allah da ilimi ya fara haɓaka a ƙauyen. Ai duka yaran da nake ɗaukar nauyi sun fi 'ya'yana yawa. Saboda alhamdulillahi yanzu haka cikin yaran da na samu wanda akwai yara da sun fi guda takwas waɗanda yanzu ka gaba ɗaya akwai mai masters, akwai mai digiri. Sannan akwai kuma yanzu cikin yaran da 'ya'yana ina da guda 13 yanzu haka wanda da suke cikin jami'a. Sannan alhamdulillah cikin yaran da na ɗebo yanzu haka akwai wanda yake samun first class a civil engineering a Bayero University. Saboda haka yaran yanzu gaba ɗaya, in ka kalle su kaga irin hazaƙar da Allah ya ba su tana da yawa sosai. So yanzu cikin yaran da na rena gaskiya ba zan iya ma sanin yawansu ba, musamman waɗanda a ƙauyenmu na taimakawa suka yi karatu. To alhamdulillahi, mutane da yawa 'yan ƙauyen shaida ne. Lokacin da na sai wannan fili ban fi shekara 17 ba da haihuwa. Lokacin da na gama secondary school na je na yi aiki a Birniwa, wanda aikin casual labor ne, leburanci ne na je na yi, na samu wannan kuɗi, na sai filin naira 12,000, wanda ya kai 200, kafa 200 by 200. Na gaya wa 'yan community cewa to in Allah ya yarda wannan rabin filin nan zan yi mansion house ne, rabi kuma zan gina muku makaranta, zan gina muku asibiti, zan yi muku wurin da za a riƙa koyar da sana'a. A wannan lokacin mutane ma suna ta mun dariya, domin duk lokacin da na je ƙauye sai na je wannan wuri. So Allah bai cika mun buri na ba sai da na cika shekara 40 da yi da cif cif. To yanzu cikin ikon Allah yau abin da nake wa Allah godiya, ga shi wannan rabin wurin ya cika ya batse, firamare da nursery da na gina in ta cika ta batse. Gashi na sake zuwa na nemi wani wuri wanda ya ninka wannan wuri. Yanzu nan ne akwai primary, akwai secondary school, bayan kuma za a yi jami'a insha Allahu, a community study center wanda na karɓi requirement ɗin a National Open University wanda zan gina musu. So alhamdulillah kusan in ce yau in Allah ya yarda ina ganin burina ya fara cika, tunda ina yanzu haka akwai ɗalibai sama da 5,213 waɗanda suke karatu a makaranta ta, littafi kyauta, uniform kyauta, ga kuma ɗan abin da ake ɗan babbasu na ci da sha da drinks da sauransu. Kuma abin da zai baka mamaki da sha'awa, ba wai yaran daga kawai Doguwa ƙauyenmu ba, ƙauyukan da suke zuwa suna da yawa, har daga ɓangaren Tudun Wada da ake kira wani gari Yalo a wannan Randa, akwai kuma ɓangaren can Game Reserve. So aƙalla akwai yaran da suke zuwa ko over 10 km to 7 km saboda wannan makaranta tawa. Sannan kuma ga matan aure su ma suna karatun su, alarammomi su ma suna karatun ɓangare na addini, ga kuma sana'o'i da yanzu da ake yi, ga cosmetics suna da abubuwa wanda kamfani aka ɗauko wanda yake suka san abin yanzu man shafawa da abin goge baki da abin wanke mota da su Vaseline da Rob da wai, in ka gan shi ba za ka ce a ƙauyen mu yake ba, ba ka ce su suke ba. Ga kekunan ɗinki da ake raba musu, za a raba musu, wanda su kuma akwai jeans, T-shirt da su waye da suke. Saboda haka wannan alhamdulillahi, canjin yanzu da A garinmu da ake magana mu 100 abu nan, yanzu in Allah ya yarda za ka samu sama da yanzu kenan akalla da mutane 500 ne wanda babu karatun, to yanzu akalla za ka samu sama da 5,000 waɗanda in Allah da sun sami ilimi, sun fara samun ilimi. Alhamdulillahi, wallahi abin zai baka mamaki shine yara na sun fi ni ma son wannan project ɗin da nake. Kuma da yake kamar da na sha faɗa cewa tarbiyya ita wani abu ce, na riga na tarbiyyantar da su a tintini. Akwai wani abu da nake fiye da shekara 30 zan ce ko 25, da zarar mun fito daga sallar asuba yara za su gida falo na mu zauna da su duka, da 'ya'yan riƙon da waɗanda na haifa da wanda ban haifa ba, a yi addu'a. Sannan wanda yake da complain yi, sannan a yafe wa juna, a yi addu'a. Sannan abu uku ko da lokaci nake faɗa musu. Na gaya musu cewa sun sha tambaya na, in baban ka mutu me kake so mutane da kai? Nace to ku tuna ni da akan abu uku. Na ɗaya, duk abin da kai yi domin Allah, ba dan kana tunanin mutum zai saka maka ba. Na biyu, ka yi ba don kana taimaki mutum ko mutum abu ba don kana tunanin mutane za su ce kana da kirki ba. Ka yi abu kuma ka taimaki mutum ko ka bashi abu ba don kana tunanin zai zo yana yabanka ba ko na gode ko na gode. So shi yasa a rayuwata da yarana duk abin da muka yi maka, in ka ga dama ka zage mu, in ka ga dama ka abun nan, wanda muke nema ya yaba mana, wanda yake nema ya yarda da mu ya yaba mana, shine Ubangiji Subhanahu Wata'ala da ya halicce mu. To alhamdulillahi, my role model, Allah ji kansa, a Janar Hassan Usman Katsina ne, wanda bai dubi ƙarancin shekaru na ba har ya saurare ni, ya taimake ni, ya bani dama haka through him Allah cikin ikonsa har na samu ƙwarin gwiwa da na iya shiga. Yau na zama cikakken marubuci sosai, na zama ɗan jarida, sannan kuma na zama philanthropist. So Janar Hassan Usman Katsina, Ubangiji Allah ji kansa ya gafarta masa, ya mun duk abin da ya kamata. So wannan shine role model ɗina. Sannan na biyu, ina kira ga 'yan siyasa da kuma waɗanda Allah ya horewa, don girman Allah, in ko block ɗaya ne ka gina a ɓangaren ka, a ƙauyen da kake ko inda ka fito ko a unguwarku, ko block ɗaya ne ka ɗauki ɗawainiyar yaran nan, kana da hali, akwai buɗi, Allah zai buɗa maka. Kuma a taƙaice, insha Allahu za ka gano cewa wannan kukan da muke ta yi na almajiranci da wannan abubuwa duka zai kai ƙasa. Kamar yadda na ɗauki nauyin yara har sama da 5,000, na ɗauki wasu suke sana'o'i. To idan kowa wanda ya samu dama iri na zai a arewa, wanda muna da masifa yawa, in Allah zai sami wannan, ba za a ga kowane yara suna gantali ba. Sannan kuma ma za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan shine a kaɗan da abin da nake faɗa. Sannan kuma ga yaranmu matasa, ina buƙatar dan Allah yaro ya ajiye, ya sa buri na alheri a zuciyarsa. Yau shekara ta 17 na sai fili, na ce zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Gashi Allah bai cika min burina ba sai dan kai 46, sai dan kai shekara 45, amin. To kai ma, ke ma ki sa wani buri a tare da kai, ka miƙa wa Allah al'amarin, insha Allah Allah zai ci maka buri. Wannan shine kirana. To alhamdulillahi, ni ban da wani buri na shiga siyasa. Kuma alhamdulillah ne amfani da wannan dama ga al'umma, musamman masu kira na akan zo in takara kowai, ban da alamar siyasa. Buri na ƙauyenmu ya zama Aba ko ya zama China. Duk inda ka shiga ya zama to akwai graduate wanda ya gama karatu, akwai mai sana'o'i iri-iri a kowanne gida. Saboda haka ba na sha'awar siyasa, saboda ni buri na waɗannan yaran. Yau in na shiga PDP, yan APC ba su kawo 'ya'yansu ba. In na shiga APC, wasu 'yan PDP ba za su kawo 'ya'yansu ba. So ina amfani da wannan dama in faɗa wa mutanen da suke ta kirana akan siyasa, don girman Allah su yi haƙuri, ban da sha'awar siyasa. Wannan taimako da nake yi don Allah nake. Wannan taimako da dama da na samu, ba siyasa na shiga na yi wannan na samu kuɗin na zo nake wannan siyasa ba. Saboda haka alhamdulillahi, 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 ban da ra'ayin siyasa kwata-kwata. Kuma ina ƙoƙari muna kiran 'yan siyasa na kirki su ma su koyi da irin waɗannan abubuwa da sauransu. Amma magana na gaskiya shine ba zai hana mu ba mutane shawara cewa ga mutumin kirki ba. Wannan shine ra'ayina.